Ina na masallaci? Shi ne wannan? Wannan na masallaci? Sure ko? Na'am. Na'am. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، kamar yadda muka saba haɗuwa a daidai wannan yammaci a wannan masallaci mai albarka insha Allah na Annur da ke nan Wuse 2 Abuja, don ci gaba da darasi a cikin littafinmu na Birrul Walidain, mafhumun wa fada'il wa adabu ahkam fi daw'il kitabi wa sunna, wallafawar al-Sheikh al-Doktor Sa'id bin Ali bin Wahf al-Qahtani rahmatullahi alayhi. Bisa ga horewa da yadda da amincewa na Allah subhanahu wa ta'ala, za mu ci gaba da karatu a yau. Sati da ya gabata mun yi karatu darasi na farko a wannan littafi. Yau da ikon Allah, cikin horewarsa da yardarsa da amincewarsa, idan ya ba mu dama, za mu yi karatu ne darasi na biyu. Muna cikin wata na Rabi'u Thani, hijira shekara ta 1443 insha Allah ta'ala. Nawa ga wata? Yau muna 2 ko 3 ga wata insha Allah. Maybe zai zama 2, amma ya zama daren 3 ga wata insha Allah ta'ala. Allah ta'ala ya taimake mu, ya ba mu ikon yin daidai, ya mana jagoranci cikin al'amuranmu na rayuwa da addini gaba ɗaya. Na'am. Karatu na farko mun yi ne akan al-muqaddima wacce mawallafin wannan littafi Sa'id bin Ali bin Wahf al-Qahtani rahmatullahi alaihi ya wallafa, wato gabatarwa nasa. Kamar da muka yi bayani sati da ya gabata, shine mawallafin littafin Hisnul Muslim, wanda kusan duk takardunsa babu wanda ya shahara kamar Hisnul Muslim. Wasu malamai suna ga a yanzu babu wani littafin azkar na ambaton Allah da ya watsu a duniya kamar littafin Hisnul Muslim. To mawallafin Hisnul Muslim shi ya wallafa wannan littafi na Birrul Walidai. Na'am. Yau da ikon Allah za mu tashi akan darasi na biyu. Gabanin farawa, ina mai ba da uzuri cewa sati da ya gabata ban samu duba littafin ba, da yake ba na gari, na shigo gari ne na zo na yi karatu. To takardar ban samu na duba ba, na san dai an ba da sako a buga kuma an buga, kuma har aka zo aka raba takardun a masallaci, gaskiya ban samu iko na leƙa littafin ba. A bayan na zo na yi karatu kuma ya zama darasin farko da muka yi babu wasu mulahazat da yawa na bugu. Sai bayan na littafin ya yi sati a hannuna, sai na fahimci bugun akwai matsaloli a cikinsa a wajen bugawa, tun da daman a nan aka buga.
Mai iya yiwuwa ne waɗanda suka buga ɗin ba su da kayan buga abubuwa na addini, tare da cewa littafin an ba su shi ne ma a PDF format, ba wai wani abu ne wanda sai sun zauna sun buga da kansu ba, a yadda yake aka ba su a PDF. To bil hakika na ga wasu 'yan kurakurai wanda mai iya yiwuwa ne dole za a sake buga littafin bugawa na biyu, insha Allah ta'ala, kuma a tabbatar da waɗannan kurakurai ba su maimaitu ba a ciki, insha Allah ta'ala. So da haka sai a yi haƙuri. Muna fatan har waɗanda aka ba wa na farko ɗin, idan na biyun ya zo, to a yanzu ba za a hana double ba. Eh, ba za a hana double ba, don na san wasu ba za su iya ganewa su gyara kurakuran ba. So da haka kurakuran ɗabi'in da na gani ba zan tsaya ne ta faɗan su ba a yau, sai dai kowa ya kiyaye, in ya ji yadda na faɗa sai ya gyara nasa idan akwai kuskure a wurin, insha Allah. Sai mutum ya ƙoƙari ya yi me ya gyara nasa, insha Allah ta'ala. Allah ta'ala ya samu wanye lafiya. Kuma ban damu in duba ba saboda saƙon da aka bani, akwai ɗan uwa da ake kyautata masa zato, wanda na san shi ma malami ne na addini, yana da karatu da ya kai digiri, magister, PhD, doctora a harkan addini. To shi aka ce mun ya tsaya yana duba bugawa din, so sai ɗauka to idan shi yana wurin aka yi, to wannan ya ishe mu a matsayin tazkiya cewa an yi abin da ya dace. Amma duk da haka maybe an samu jarrabawa ko lokacin da ya ɗan matsa ko abin da ya kama da haka. Allah ya samu wanye lafiya. Wannan littafi na Birrul Walidain shine kyautatawa zuwa ga alwalidain, wato mahaifiya da mahaifi. Idan suna raye, akwai hanyoyin da shari'a ta karantar da a kyautata musu. Idan Allah ta'ala ya ɗauki rayuwarsu, akwai hanyoyin da shari'a ta karantar da a kyautata bayan sun koma zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Waɗanda iyayensu suke raye, muna addu'a Allah ta'ala ya ba su ikon kyautata musu. Irinmu da Allah ya ɗauki rayuwar mahaifinmu, Allah ya ba mu ikon kyautata musu bayan rasuwarsu. Allah ta'ala ya samu wanye lafiya. Za mu tashi a darasi na biyu, sai a kiyaye nambarin ɗin shi ma, sai a fara daga muƙaddima inda muka fara satin da ya gabata, shine na ɗaya. Don haka a muƙaddima mun yi shafi na ɗaya, na biyu za mu tashi akan shafi na uku insha Allah. Awwalan, na farko, mafhumu birril walidain lughatan wa istilahan. Abin da ake fahimta da kyautata wa mahaifa lughatan, a harshen Larabci, wato literal meaning, wastilahan, da kuma ma'anarsa a shari'a, wato technical meaning. Dukkan wata kalma takan iya ɗaukan ma'ana guda biyu mafi ƙanƙanta, wata ma har uku. A ce ma'anarta a harshen Larabci shine kaza, ma'anarta a harshen shari'a shine kaza. Misali yanzu idan aka ce sallah a Larabci shine addu'a, ka ɗaga hannu ka yi addu'a shine sallah. Amma a shari'a kuma ita ce muka yi ta yanzu a sallar magariba misali. To wannan shine sallah. Kaga bambanci tsakanin ma'anan abu a Larabci da ma'anarsa a me? Shari'a. Mafhum? Tayyib. Na uku, ana samun wata kalma ma tana da urufi, abin da ake nufinta da shi a urufi. A ce ga ma'anarta a Larabci, ga shi a shari'a, a al'ada kuma ga ma'anarta, saboda al'ada ma tana iya fassara kalma saɓanin fassaran yare ko na shari'a, sai a ce a al'adance kaza ake nufi. Sai sa a shari'a tana ba wa mutane daman aiki da urufi, al'adarsu, matuƙar al'adar bata ci karo da shari'ar Allah subhanahu wa ta'ala ba. Idan al'ada ta ci karo da karantarwar Allah ko annabinsa sallallahu alaihi wasallam, ba aiki da al'ada. Amma in bata ci karo da wannan ba, to a shari'a ana ɗaga wa mutane kafa su ci gaba da aiki da al'adar da bata ci karo da shari'a ba, amma kar kuma su mai da al'ada ta zama wajibi. Wajabtawa wannan babi ne na Allah subhanahu wata'ala. In aka ɗauki al'ada a matsayin wani abu ne na kyautatawa, to wannan babu laifi da shi. Mafhum? Tayyib. Ma'anan albir lughatan, a harshen Larabci, albirru abin da yake nufi shine alkhairu wal fadl. In aka ce maka albir a Larabci, iya nufin alheri da falala. Duk abin da ake nufin alheri da falala sai a ce albir. Don haka kalman albirru a shari'a ta fi a kira ɗaya daga cikin guda biyu nan, don dukkan su biyu a haɗe ne. In ka ce alkhairi, to alheri ɓangaren albirru ne. In ka ce alfadlu, falala, ɓangare ne na me? Na albir. So sai guda biyu sun haɗu sai zama sun ba da ma'anan albirru. Don haka a harshen Larabci Ma'anan albirru, kyautatawa, shine alheri da falala. Mafhum? Tayyib. Wa yuqalu, ana cewa barrar rajulu, mutumin yayi alheri. Sai a ce barra ya burru birran, barra ya burru birran. Wannan ka'ida ne na malaman sarraf. Duk wata kalma akwai yadda ake gina ta a sarraf. Ga ɗaliban nahawu, ana fara karatun sarraf ne daga an shiga sanawiyya, ba a yin sa ibtida'iyya, saboda wani ɓangare ne mai girma, higher level ne na karatun harshen Larabci. To shi sarraf yana karantar da kai yaya ake constructing kalma, yadda ake building kalma a harshen Larabci. A ɗauke ta a mai da ita fi'ili mudari'i, misali present tense, a mai da ita past tense, a mai da ita future tense. To wannan shine sarraf. Sannan kuma akwai haruffa da ake aiki da su. Wani lokaci kalmar sai a ce asulul kalima tana da harafi guda biyar, amma za a ƙara mata harafi uku a cikinta. To ana ƙara harafin, to sai ma'anarta kuma ya canja daga ma'anan asali zuwa wani ma'ana na daban. Akwai haruffa kamar guda 10 da ake ƙari da su a sarraf. Su ne a jumla akan ce sa'altumuniha. To waɗannan su ne hurufu ziyada a sarraf. Duk inda kaga an ɗauki wata kalma a Larabci an ƙara wani harafi a cikinta, to bai fita a cikin waɗannan haruffa ɗin guda 10. So haka a ka'ida ana gina kalmar barrar rajulu, mutum ya yi nagarta, ya riga ya yi wannan aiki ne da ya gabata. A ce ya barru, yana kan yin nagarta. In an ce sai ya barru kuma, to zai yi nagartan in the future kenan. In an ce birran, to wannan kuma ƙarashin ginin kalma, barra ya burru birran. Wizan, wato mizanin kalma ɗin a Larabci ɗaya ne da a ce alima ya alamu ilman. Kaga alima ya alamu ilman. To barra shine kaman alima, ya burru shine ya alamu, birran kuma shine ilman. Wato da ilman da birran suna ginuwa akan mizani ɗaya ne, saboda shi sarab yana da wasu mizani da ake aiki da su. Ya ta'allaka mizanin kalmar harafi nawa take da shi. Idan harafi uku ne, to akwai mizani sun kai akalla kaman guda shida: nasara, daraba, fataha, fariha, karuma, hasiba. To waɗannan su ne abuwa guda shida na kalma sulasi wacce ke da harufa guda uku kaɗai a cikinta. Mafhum? Tayyib. Don hakan ka ɗauki barra, harafi nawa ne an ce barra? Guda uku ne, saboda wannan shadda ɗin iya nufin harafin an maimaita shi ne. Barrar kaman ka ce menene? Barira. Saboda harafi ɗaya maimaita sai aka yi shadda. To wannan shadda da aka ce barra iya nufin ra an maimaita sau biyu ne. Mafhum? Tayyib. Da hakan ka ɗauki barra, barira ya zama alima, ya burru ya alamu, birran ay ilman. To wannan kenan ya zama tana wannan babi ɗaya ne da kalman alima. Fahuwa barrun wa barrun. Fahuwa, ita kalmar a cikinta ake samu a ce barru. In an ce barru shine mai tsananin kyautatawa da ya kai ƙololuwa. Wa barrun kuma shine mai kyautatawa. Barru daga kalman barra ne, barrun wanda akwai alifun shi ma daga kalman barra ne. In ka ce barru, a ciki aka samu sunan Allah ta'ala na me? Albarru. Wa zai iya bani misalin sa a Qur'ani? Innahu, jazakallahu khairan, wannan misalin ya innahu huwal barrur rahim zai zama wata sura? Ina ga suratu 8. So innahu huwa, shi Allah din shine albarru, mai tsananin kyautatawa, kyautatawa wanda ba ta da iyaka, kuma taskarsa da kyautatawa ba ta karewa, wanda kuma ake amfanuwa da kyautatawansa, arrahim kuma wanda yake mai jinƙai. Innahum kanu min qabli yad'u innahu huwal barrur rahim. So kaga Allah shine albarru. So kaga kalmar da aka ciri sunan Allah a cikinta kuma aka siffata kyautatawan Allah da ita, ai kalmar babbar kalma ce, wanda har aka cire sunan Allah a ciki.
Ya zama shi Allah albarru ne, innahu huwal barrur rahim. Albarru ne Allah kuma arrahim ne. Shi yasa in aka sa wa inda aka samu sunan Abdul Barri kenan. Abdul Barr. An yi manyan malamai a baya wanda suke da wannan suna, ko nasu ko na iyayensu, kamar Ibnu Abdul Barri misali. To kaga daga nan aka samu kalman albar. Ina ga wani ya kashe waya ko a sa a silent mode please ko? Wa barru kuma akwai kalman barru, shine mai kyautatawa. Amma kalman albarru ta fi kai ƙololuwan bayyana kyautata fiye da albaru, tare da dukkaninsu biyu kyautatawa ɗin ne. So an samu su daga kalman albirru ne. Mafhum? In an ce barru ko wa barrun iya ɗaukar ma'anan kuma sadiqun aw taqiyyun. In an kira mutum da albar ko kuma aka siffanta mutum da ce shi barra ne, ana nufin iya da gaskiya a al'amuransa. Aw taqiyyun ko kuma iya bayyana shi mutum ne mai takawa, mutum ne mai tsananin bin dokokin Allah subhanahu wata'ala wajen yi na yi bari na bari. Mafhum? Tayyib. Wa huwa khilaful fajir, sabanin fajiri. In an ce da fajiri ne, to wannan kaiwa kololuwan aibatawa ne. Amma an ce wani a'a ai huwa rajulun barrun, to ana nufin kenan mutum ne mai kyautatawa. Mafhum? Tayyib. Wa jumi'al bar abrar, ko kuma wa jam'ul bar abrarun. Ana yin jam'i na albarru, ko kuma jam'in albarru shine sai a ce abrar. Abrar. In an ce abrar shi jam'un barru ne. Wa zai iya bani misalin inda Allah ta'ala ya siffata bayansa na ƙwarai da abrar misali? Innal abrara lafi na'im. Cikin wani sura kenan? Hmm? A'a, ba zai zama tsafif ba. Hmm? Ba Inshiqaq ba dai. Infitar. Aya ta nawa? Zai zama aya ta 14. Innal abrara, lalle mutane masu nagarta, masu takawa, masu gaskiya a ranar kiyama lafi na'im, suna cikin ni'ima ta Allah subhanahu wa ta'ala. Kaga ya kira su da innal abrara lafi na'im, lalle al abrara suna cikin an-na'im. Kalla inna kitabal abrara lafi illiyin. Kaga kalla inna kitabal abrara, inna kitabal abrar lafi illiyin. Wannan wani sura zai zama? Ita ce Mutaffifin din dazu. Shine fi illiyin, littafin masu nagarta na cikin illiyin, wuri ne mai daraja a saman sama ta bakwai. To sai a ce littafin suna wurin. Mutaffifin aya ta nawa ita? Aya ta 18. Zadakallahu ilman wa imanan. Ko kuma da Allah ya ce suna addu'a da cewa wa tawaffana ma'al abrar, Allah ka ɗauki rayuwar mu tare da masu nagarta, mutane masu nagarta. Wannan wani sura zai zama ita? Ali Imran aya ta nawa? Wa tawaffana ma'al abrar rabbana wa aya ta 198. Saura ayoyi biyu surar ta kare, kuma surar ayoyinta nawa ne? 200 ne, to zai zama na 198. Amma kuma bayan ba ma akwai wata kuma ashe a cikin surar. Rabbana innana sami'na munadiyan yunadi lil imani an aminu bi rabbikum fa amana rabbana faghfir lana dhunubana wa kaffir anna sayyi'atina. Allah ya rufa mana asiri insha Allah ta'ala. So da haka abrar ya maimaitu a Ali Imran aya ta 193 da 198. Na'am. Wa jam'ul bar, shi kuma albar wanda yake da alifun tsakani ana jam'in sa da barara. Kalmar barara shine jam'in albar, albarru kuma shine abrar. So albarara wannan kuma shine kalmar sa. Za a iya nemo mun shi ko ta nan ƙasa ƙasa?
Kiramin barara. Qutilal insanu kiramin barara. Wani sura? Abasa zai zama aya ta nawa? Zai zama ta 16. Amma an ka ɗauko ayar zai ta 15 na ciki, ta 14, ta 13. Fi suhufin mukarrama marfu'atin bi aidi kiramin. To kaga aya ta 13, 14, 15, 16. Haka Allah ya bayyana ya siffata mala'ikunsa da cewa su ma wasu irin halittu ne masu nagarta, saboda ba sa sabon Allah subhanahu wa ta'ala. Don haka wannan shine jam'in albar, sai a ce barara. Misali shine kafirun, sai a ce wa jam'in sai a ce wa kafara. Kaga kafara mizanin ɗaya ne da barara. Kafara, barara. Wa barirtu walidi, misali sai in ce wa barirtu walidi, na kyautata zuwa ga mahaifina. Abarraruhu birran shine kawai mutum ya nuna ya kyautata masa kyautatawa. Ai a hasantu ta'ata ilaihi, na kyautata biyayya ta zuwa gare shi shi mahaifina. Wa rafiqtu bihi wa taharraitu mahabbahu, kuma na yi ƙoƙarin bibiyan abubuwa da yake so na kiyaye. Wa taharraitu mahabbahu, ina kuma ƙoƙarin kiyaye da bibiya da kirda don na ga me yake so na aikata. Wa tawaqqaitu makarihahu, ina kuma ƙoƙarin nisantan abin da baya so. Wannan duka ana fassara kalma din ne ma'anan kalmar albar ko albar. Mafhum? Tayyib. Wal barru diddul uquq. Albarru nagarta, biddu kishiya ne, opposite ne na me? Na al'uquq, kuma cutarwa. Kyautatawa kishiyarsa cutarwa. So da haka shi albarru didduhu, opposite ɗinsa, kishiyar kalmar, to sai a ce uquq shine cutar da mahaifa ko rashin kiyaye haƙoƙinsu. Qala Ibn al-Asir rahimahullah, Ibn al-Asir Allah ya masa rahama ya ce albirru bil kasr. In an ce albirru aka sa kisra wa ba'un, ta zo da kisra, ma'anarsa shine al-ihsan, kyautatawa. Wa minhu al-hadith fi birril walidai. Don haka labarin da muke yi a littafin nan na kyautatawa mahaifa wannan yake ɗauka. Wa huwa fi haqqihima, shine kiyaye haƙoƙinsu su biyu, mahaifiya da mahaifi. Wa haqqil aqrabina min al-ahl, da kuma kiyaye haƙoƙin makusanta daga cikin ƴan uwa, shine yayun mahaifi da ƙannansa maza da mata, yayun mahaifiya da ƙannanta maza da mata. Duk wanda ya shiga cikin kiyaye haƙoƙinsu ya shiga cikin kiyaye haƙoƙin iyayen da suka haifi mutum. In ka kyautata wa baffanka, to wannan kyautatawan ya zama ka kyautata wa babanka ne, don babanka ne alaƙarka da baffanka. In ka kyautata wa ummanka, ƙanwar mahaifiya ko ya, to a musulunci mahaifiya ka kyautatawa. Me dalili? Saboda mahaifiyar ne ta sa wannan ta zama ummarka. Inda ba mahaifiyar tsakani da ba ta zama ummanka ba. So da ka kyautatawa yayu ko ƙannan mahaifa ko abokanansu da aminansu yana shiga cikin babin kyautatawa mahaifa da abin da kai wa babarka, to kana samun ladan ka kyautatawa babanka ne. In kai wa ummanka ko kawunka, ya shiga cikin nau'in kyautatawa babarka. Mafhum? Tayyib. Diddul uquq shine kishiya na al-uquq. Al-uquq, uquq kuma shine cutarwa. So da aka kyautata wa mahaifa abu ne wanda yake ne mai matuƙar muhimmanci a musulunci, kyautata musu. Akwai hadisi a cikin sahiha, hadisi na 913, da Nana Aisha radiyallahu anha take cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake ce mata: "Nimtu fara'aituni fil janna." Yace mata na yi bacci sai na ga kaina a cikin aljanna. Fasami'tu qari'an yaqra, kuma a mafarkin da na ganna aljanna sai na ji wani mai karatu yana karatu a cikin aljanna din. Nana Aisha radiyallahu anha sai take ce, Wane ne wannan kuma da ka ji shi a Qur'ani yana ƙira'a, yana karanta Qur'ani? Sai ya ce shine Haditha ibn Nu'man. Naji wanda naji yana karanta Qur'ani a aljannan nan da nake mafarki shine wani sahabi mai suna Haditha ibn Nu'man, shi naji yana ƙira'ar Qur'ani a cikin aljanna. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce wa Nana Aisha, kin san dalilin da yasa yake wannan? Sai ta ce a. Sai ya ce kazalikal bir, wannan shine kyautatawa. Ta ce kana min abarrin nasi bi ummihi. Wal uquq wa huwa al isa'a, ma'anan uquq shine al isa'a ilayhi, cutarwa zuwa ga mahaifa, wa tabi'i li haqqihim, da kuma musguna wa haƙoƙinsu. Wal bir, kalman albir ismun jami'un lil khair, kalma ce da ke tattaro dukkan alkhairi. Wa asluhu, asalin alkhairi at-ta'a, shine biyayya, saboda ba a samun alkhairi idan babu biyayya. Istilahan, ma'anan albir ko kyautatawa mahaifa a cikin shari'a shine wasilahan, wato shar'an, birrul walidain, kyautatawa mahaifa iya nufin al-ihsan ilaihima, shine mutum yayi ihsani zuwa ga mahaifiya ko zuwa ga mahaifinsa. Duk abin da mutum yayi na ihsani zuwa ga babarsa ko babansa, to ya shiga cikin kyautatawa mahaifa. Wannan ihsani din yana zama ko bil qalbi, da zuciya. Zuciya a cikinta ake girmama babarka, a cikin zuciya kake girmama babanka, a nan kake kaddara su, wanda yake sa ma kana jin kunyansu. Idan suka yi magana kana saurarawa, in suka yi faɗa ko ka yi laifi ko baka yi laifi ba kana ba su haƙuri. Don me? Don a zuciyarka kana ga girman su. Wal qawl, kuma kyautata wa mahaifa da magana yana shiga cikin birrul walidai. Idan za ka yi magana da su, ka yi magana wacce take mai daɗi, ka zaɓi kalmomin da suka dace a wajen magana da mahaifanka. Kalma sai an zaɓe ta ake zaɓen me za a gaya wa mahaifa. Shi yasa akwai wasiya da Ƙur'ani ya mana na yadda ake mu'amala da mahaifa wajen girmama su a magana. Wa zai iya bani misali? Wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyah wa bil walidaini imma yablughanna indaka al-kibara ahaduhuma aw kilahuma fala taqul lahumā uffin wa la tanharhuma wa qul lahumā qawlan karīmā واخفض لهما جناح الذل من الرحمة وقل رب ارحمهما. Wa qada rabbuka, mahaliccinka yayi umurni, yayi wasiya, Allah ta'budu, kar a bauta wa kowa, illa iya, sai shi. Wa bil walidaini, mahaifiya da mahaifi, ihsana, sai ce a kyautata musu. Imma yablughanna indaka al-kibara ahaduhuma, idan suna tare da kai ɗaya daga cikin su ya kai gaban tsufa, aw kilahuma, ko dukkaninsu su biyu suka tsufa, kai kana cikin ƙarfi, Allah ya ce fala taqul lahumu uffin, kar ka kuskura ka faɗi wata kalma gare su ko tir kar ka ce musu kalma, duk kalma marar daɗi in ka gaya wa mahaifanka, ko ka fi su gaskiya, a wurin Allah zunubi ka yi. Ka ce babarka kin matsa mu, ko baba ka matsa mini, a wurin Allah zunubi ne. Kalma ko sun yi kuskure ko shirka suka kira ka zuwa gare shi, ba za ka yi shirkan ba, amma ba za ka yi bakar magana ba.
Dolen ka sai dai ka yi magana mai daɗi. Uffin ko tir ba a fada. Wala tanharhuma, ba a musu tsawa. Ba a yi wa iyaye tsawa. Duk abin da suka faɗa, ko ba yi da kyau, ko ba yi da daɗi, haramun ne a musulunci ka buɗe baki ka musu tsawa. Baya halatta a yi wa iyaye tsawa. Ko da abin da suka faɗa ɗin ba daidai ba ne. Ka tabbatar da abin da suka faɗa kuskure suka faɗa, amma ba za ka musu tsawa ba. Don haka a magana dole ka yi magana mai daɗi. Wala tanharhuma wa qul lahuma qawlan karima, sai ka gaya musu magana wacce take mai daɗi. Wakhfid lahuma, wakhfid lahuma janaha dhulli, ka sassautar musu da fuka-fukinka na tausayi, na me, na humility, sai ka kaskantar da kanka zuwa gare su. Ko a wani hali sai ka kaskantar da kanka. In ka zo wajen sai ka nuna kai ba kowa ba ne. Duk matsayin da kake da shi, ka zo gaban su sai ka faɗi ƙasa ka zauna. Tashi ka hau kujera, sai ka ce a'a baba, nan ya isa. Tana bakin gadonta ko tana kujera, duk matsayinka sai ka zauna a ƙasa, ka kuma sunkuyar da kanka. In ta kama ka ɗan ɗaga kai ka sauke, ba za ka riƙa haɗa ido da ita na rasar kunya ba. Shine janaha dhulli minar rahama. Kuma a cikin wani ya zama akwai tausayi. Idan ta ce maka haƙorinta na ciwo, sai ta kwanta ta yi bacci, kai sai ka je ka gagara bacci. Saboda me? Saboda babu haƙorinta na ciwo, baka san wani hali take ciki ba a yanzu. Kuma wa qur rabbi irhamhuma kama rabbayani sagira, sai kai ta addu'a kuma, ya Allah ka musu rahama kamar da suka tarbiyyantar da ni, suka rene ni ina ƙarami. Wannan cikin suratul Isra aya ta 23 da 24. Abdullahi bin Umar radiyallahu anhu, babarsa kirarsa ta yi, nadatu ummuhu, mamarsa ta kira shi, fa'ala sautuhu ala sautiha, sai sautin sai ɗaukaka akan sautinta, sai ya zo ya zauna ya ta zubar da hawaye. Ya rasa me zai Allah ya yafe masa, sai je ‘yanta bayi guda biyu. Yana tawassuli da wannan ‘yanta bayin akan Allah ya yafe masa, da ya amsa kirar babansa har sautin sai fi nata ɗaguwa. Ba bakar magana yi ba, kawai na'am ya ce, ta kira shi ya ce na'am, sai zama sautinsa ya fi nata. Dalilin ɗaukakawan shine yake kaskantar da kansa ga Allah, yake tawassuli da ‘yanta bayi guda biyu akan Allah ya yafe masa. Saboda ko ka fi su lafiya kana magana ƙasa ƙasa ake magana da su ta mutunci, kuma ba ka yadda kana magana ka ɗaukaka sauti akan nasu har a gane cewa wai sautinka ya fi nasu. A'a, sautinka yana ƙasa da nasu. Ko da kwa iyayen nan ba musulmai ba ne, idan mahaifi dutse yake bautawa ko rana yake bautawa, ba a zaginsa, ba a aibata shi, ba a bakar magana, kuma har yanzu babanka ne a musulunci. Mu duba Annabi Ibrahim alaihi salam, yadda yake adiresin mahaifinsa. Me yake gaya babansa? Ya abati, ya abati yake faɗa. Wa zai iya bani misali? Ya abati inni qad ja'ani min al-ilmi ma lam ya'tika fattabi'ni ahdika siratan. Wani sura zai zama wannan? Suratu Maryam. Zai zama aya ta nawa? Ina ga ma ba ɗaya ba ne a suratu Maryam, a wannan wurin kusan wurare huɗu aka maimaita wannan. Aya ta 42 da 43 da 44 da 45 duka ya maimaita ya abati. Amma kissarsa kuma ta fara da ta 41 da yake cewa me? Wa dhkur fil kitabi Ibrahim innahu kana siddiqan nabiyya, aya ta 41. Ta 42 ya ce me? Idh qala li abihi ya abati. Ibrahim ya ce wa babansa da yake ba musulmi ba, ya abati, ya babana. Me? Lima ta'budu ma la yasma'u wa la yubsiru wa la yughni anka shay'a. Me yasa ya babana? Lima ta'budu? Kaga bai ce ya kai arne ba ko ya kai mushriki, a'a, ya abati, ya babana.
Duk da fa ba su bai kan shari'a, amma yana addressing ya abati, kuma bai ce kai mushriki ba, sai ce lima ta'budu, me yasa kake bautawa mala yasma'u, abin da bai ji gunki, wala yubsiru, bai gani, wala yughni anka shay, ba zai amfanar da kai da komai ba. Aya ta 43 ce me? Ya abati inni qad ja'ani min al-ilmi ma lam ya'tika. Ita ce ayar da ka ta 43 ne. Ya abati inni qad ja'ani min al-ilmi ma lam ya'tika fattabi'ni ahdika siratan. Ya kai babana, bai ce masa mushriki ba, bai aibata shi ba. Qad ja'ani, haqiqa ya zo mini, min al-ilmi, na ilimi, ma lam ya'tika, abun da bai zo maka ba. Kaga usulubi ne, bai ce kai jahili ba ne, ni mai ilimi. Sai ce wani ilimin ya zo mun da kai bai je maka ba. Ai kaga wanda ilimi bai je gare shi ba jahili ne, amma sai yake aiki da kalmar jahilci saboda da'awa sai da hikima. Wani jahilin ne kana cewa jahili, to ka ƙara tura shi jahilcin ne, ba zai fito ba. Amma in ka ce masa to ina so in maka gyara don ina kamar akwai wani ɗan abin da na sani mai iya watakila kai baka samu lokaci ka karanta ba, duk da kai ma maybe ka karanta abin da ban karanta ba, to sai saurare ka. Amma shi jahili in ka ce masa kai jahili ne, to wallahi gobe sai ya fi yau ɗin jahilci. Sai ce inni qad ja'ani min al-ilmi, ya zo min wani ilimi, ma lam ya'tika, wanda bai zo maka ba, fattabi'ni, kabini, ahdika siratan sawiya, da ikon Allah zan shiryar da kai hanya ta me madaidaiciya. Kaga mun samu ya abati a aya ta 43, ta 44 ma akwai ya abati. Ya abati la ta'budu shaytan inna shaytana kana lirrahmani asiya. Kaga ya abati, ya kai babana, la ta'budu shaytan, bai ce kai mushriki ba, sai ce da Allah kar ka bauta wa shaytan. Duka iya zaɓen kalmomi ne, saboda shi shaydan ka sani ga Allah mai rahaman nan fa, shi shaydan ya saba wa Allah. To wanda ya saba Allah ai bai dace ka saurara masa ba. Mun samu ya abati nawa? Za a samu ƙarin ɗaya. Ya abati inni akhafu an yamassaka azabun min ar-rahmani fatakuna lish-shaytani waliya. Ya abati, ya kai babana, ina tsoron an yamassaka azabun min ar-rahmani, kada azaba daga wajen mai rahama ta shafe ka. Kaga bai ce masa zaka shiga wuta ba, sai ya ce baba ni ina tsoro. Sai nuna shi yake damuwa ba baban ba. Baba ina jin tausayin kada azaba ta shafe ka. A inda ya ga sai ce za ka shiga wuta tunda kai mushriki ne, amma baba ina jin tsoron kada azaba ta shafe ka daga wurin mai rahama, kuma a wayi gari ka zama waliyin shaidan. Duk da haka baban a aya ta gaba sai ce a raghibun an anta an alihati ya Ibrahim la in lam tantahi. Amma duk da haka Ibrahim, duba kalmomin bakinsa, ka duba irin kalmomi na ladabi da yake addressing babansa da ke bauta na gunki, amma duk da aka yana ya abace, ya abace, ya abace, ya abace, sau huɗu yana maimaitawa, kuma yana nuna cewa shi yana cikin damuwa, baban ya ji tausayinsa. Me dalili? Don shi yana son babansa ya tsira. Duka wannan me ke bayyana mana? Ihsani ne zuwa ga iyaye da mai da magana. Ko da sun yi kuskuren, idan za ka yi maganar, za ka yi kalma ce da babu tozartawa a cikinta, babu muzantawa a cikinta, kuma babu bakar magana a cikinta. Ko da ku abin da suka yi kuskure ne, ba za ka yadda ka gaya musu abin da bai dace ba. Shine al-ihsan ilaihima bil qalbi wal qawli wal amal. Ihsani da qawli kuma shine in an tashi ɗinki a musu mai kyau, idan za a ba su abinci a ba su mai kyau, idan za a ba su wajen zama a ba su mai daraja, ba irin yadda aka saba ba a yi wa iyalai laishi mai tsada, mahaifiya sai a samu wani gwaggwasha sai a bata, wa ita tsohuwa ce. Inda ba ta haife ka ba, ina ma za a same ka? Idan mahaifiya baka ɗinka mata abin da ya fi na iyalinka ba, to kar a kuskura a yi na ƙasa da haka. Kar ka riga ɗaukan wannan aƙidar shaiɗan ɗin, waɗannan ‘yan mata ne, iyalai ‘yan zamani, zanin 100,000, babarka 20,000, ba a yi daidai ba. Duk wanda ya ganta ya dace gane cewa lalle ta haifi ɗa mai nagarta.
Ka mata ta kecere ni duk inda ta shiga a gane cewa lalle babar wani ta sa kaya. Amma kar su tafi ta'aziyya ko gidan biki ko su je gaisuwar aure a ga iyalinka da zanin 100,000, babarka da zanin 25,000, ai baka kyautata mata ba. Kuma kar ka ɗauka wai abbanka tsoho ne a ɗauko wani yadi kawai speda a riƙa bashi. Ba haka ake ba. Irin wanda kake ɗinkawa masu tsada, to haka ake ɗinka masa. Matukar ba ka yi wa mahaifinka ɗinkin da ya fi naka tsada ba, to kar ka masa ƙasa da naka. Kuma yadda ka mu'amalanci iyayenka fa, mafiya yawa haka ‘ya'yanka suke mu'amalantar ka. Ai aljaza'u min jinsil amal ne. Yadda ka yin nan sunna ce ta Allah. Ko da ku iyayen sun bar duniya, ‘ya'yan ba su zo ba, in suka zo sunna ta Allah ba ta canjawa, haka za su mu'amalance ka. Zamani zai zo haka za su yi. In ka ce babanka mutumin ƙauye ne, ya je ƙauye a bashi a ƙauye ya zauna, ba bai dace da birni ba, shikenan ‘ya'yanka haka za su maka. Ka haife su Abuja, ka girma su yi karatu su mai da kai can ƙauye su ajiye ka. A yi magana su ai kai mu da ƙauye ka dace. Idan iyayenka ka yi ƙoƙari ka mai da su ‘yan birni suka ce ba su so, to wannan kuma ba damuwa. Baba, zo ki zauna a wuri na inda nake aiki. A'a, ni ba na son zaman wajen kunna. Shikenan aka yi aka yi ta ƙi, to sai a riƙa ɗan kawo ta kwana ɗaya biyu ta ɗan zo ta ɗan huta, sati ɗaya biyu uku, wata ɗaya biyu uku, sai a barta ta koma. Saboda mafiya yawa iyayenmu da suke da shekaru da ya kai 80, 90 a yanzu ko abin da ya kama da haka, ka raba su da gida yana da matuƙar wahala. Musamman irin capitalist rayuwa ta Abuja, ba sa fahimtar ta in suka zo. Duk yadda ka yi ba za su fahimta ba. Saboda yadda ake a gidan nan haka, wannan ya shiga ya fita, an yi rasuwa sun tafi ta'aziyya, an yi aihuwa sun tafi barkatu. Kana raba su da wannan na kwana 3 zumuncin, sai ga duk rayuwar ta zama babu daɗi gare su. Haka suke. Mu kuma zamanin mu gudun abun ake. Wannan hidimar gudu ake. In ka je gidan ma da niyan satin kai biyu sai ka gudo. Ka ce duk ya ishe ka, an dame ka. To su kuma wannan damu suke so. Saboda irin nagarta ta su baya damu su, yadda aka dame su haka suke so a gida. Amma kai in ka zo nan ka shiga ka wuni a falo kana zaune awa 12 ba inda ka je. Ka yi waya, ka yi chatting, su ba za su fahimci wannan ba. Rayuwar zumunci suka sani. Lokacin da na fara aiki a nan, na taɓa zuwa in ɗauko mahaifiya, Allah ya ji kanta. Ran da ta zo na farko nan ta zauna, aka kawo abinci ta ci ta huta. Tambayan farko shine ina almajirai? Aka ce babu. Ta kiran ta ce malam, zaman nan ba zai yi ba. Ka ci abinci ka bari ba almajirin da zai zo ya ci a bashi fi sabilillah. Ta ce ba za ta iya ba, a mai da ita gobe. Ita ba za ta zauna a nan garin ba. Amin ya hayyu ya qayyum. Su ba za su iya ba. Saboda sun saba tun mu ba mu girma ba. Za ta zama uwar ɗakin almajirai da aka kawo su Gombe karatu, wasu har su yi aure suna gabanta. To yau an zo garin da an ci abinci ma babu wani almajiri. Kuma ni na tashi a gidanmu ana dafa abincin, kwano sabo ake warewa almajiranta. Za a zo a ajiye, yadda ake sawa ɗan gida haka ake sawa. To akan rashin almajirai a garin ta ce to ba zai a zauna ba. Sanda muka na sa wani ya je wani ɗan ƙauye kusa ya samo wasu yara guda biyu almajirai da su muke zuwa, sai a ce to ga almajirai su ne ‘yan ɗakin ki hajiya. Ta ɗauki ɗan kuɗi 5,000 ta ba su, a'a je a siyo kaza a musu ɗinki, a ƙasa da sati ɗaya aka musu ɗinki. Amin ya hayyu ya qayyum. Don haka al-ihsan ilayhi ma bil qalbi wal qawli wal fi'l taqarruban lillahi ta'ala, saboda a kyautata musu da zuciya da magana da aiki don neman kusantuwa zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Saniyan na biyu, mafhumu huquqil walidaini lughatan wa istilahan. Abin da ake fahimta da muzanta wa iyaye a harshen Larabci da kuma a shari'a. Me ake fahimta da tozarta wa iyaye? Lughatan ma'anarsa a Larabci daga aqqa ya uqu uquqan. Wannan shine mizaninsa, aqqa, aqaqa kenan.
Saboda shadda. Aqqa fi'ilinsa mudari'i ya uqqu uquqan ala wazani fu'ulan. Aqqa ya uqqu shine me? Yaf'ulu. Sannan sai uquqan ay fu'ulan. Al-aqu, ma'anan al-aqu a larabci, wannan shine mizanin sa, aqqa ya uqqu uquqan, yadda ake gina kalmar. Al-aqu muzantawa, daga kalmar ashaqqu ne. Ashaqqu, kalmar shaqqu shine tsagawa. In an ce uququl walidai shine tsaga iyaye, wato a harshen larabci, ba a shari'a ba. Kaga duk wanda aka ce ya tsaga iyayensa, ai ya cutar da su. Yuqalu, sai a ce akka thawbahu, ai ya yaga tufafinsa. Akka thawbahu, ya yaga tufafinsa. Kama yuqalu, kamar ake cewa shakka thawbahu. Ma'anar akka thawbahu da shakka thawbahu ɗaya ne, ya tsaga tufafinsa. Wa minhu yuqal, daga nan sai a ce akkal waladu abahu, yaron ya tsaga babansa, ai ya cutar da babansa. Au akka ummahu, ko a ce ya tsaga mahaifiyarsa, ai ya cutar da mahaifiyarsa. Min babi ka'ada ne, ka'ada ya qu'udu qu'udan, shine akka ya uqu uquqan, ai ka'ada ya qu'udu qu'udan, shine babin su ɗaya ne, a babu ka'ada ne. Mafhum? Idza asahu, idan ya saba wa babansa ko mamarsa, wa taraka al-ihsan ilayhi, ya kuma bar kyautatawa zuwa ga iyaye, zama bai kyautata musu ba, fa huwa aqun. To a nan ya zama sai a ce aqun. Aqun shine mutumin da ke cutar da mahaifansa. Dole ne a kauce wa cutar da mahaifa ta kowane ɓangare, ko da shirka suke yi, wajibi ka gyara musu, amma kar ka yi maganar da za su ji zafi. Dole ka isar da saƙon, amma ka zama mai dabara wajen zaɓen kalmomin da ba zai sosa zukatansu su ji zafi ba. Mafhum? Tayyib. Wal jam'u, jam'unsa sai a ce aqaqa. Aqaqa shine aqun. In an ce aqun, mai cutar da mahaifa, aqaqa masu cutar da mahaifansu. Mafhum? Tayyib. Wa yuqalu, sai a ce aqqa walidahu ya uqqu uquqan, mu'aqqatun ala wazani mushaqqatun. Sai a ce aqqa walidahu, ya cutar da babansa, ya uqqu uquqan, aqqa ya uqqu uquqan, mu'aqqatun, wanda yake mu'aqqatun ala wazani ay mushaqqatun. Mafhum? Shine mizanin. Wa jam'u aqun, jam'un aqun shine aqaqa. Ka kafirun, kaman jam'in kafiri sai a ce kafara. Mafhum? Kaga aqaqa, barara, kafara duka ginuwa ɗaya ne. Qala Ibn al-Asir rahimahullah, Ibn al-Asir Allah ya masa rahama ya ce, ana fahimtar sarraf ɗin kuwa? Kan na sa wani ciwon kai. Ana fahimta zo? To Allah ya albarka. Yuqalu, sai a ce aqqa walidahu ya uqu uquqan fa huwa aqun. Sai a ce ya cutar da babansa, ya uqu yana cutar da shi, uquqan ai cutarwa, fa huwa aqun, sai a ce ai bai da tarbiya wa iyaye, bai da nagarta ga iyaye, sai a ce masa aqun. Ai idza azahu, idan ya cutar da babansa, wa asahu, ya saba wa umurnin babansa akan abin da baban yake so yayi wanda bai yi ba, wanda babu sabanin Allah a cikin umurnin. Wa karra alai, kuma ya faɗi a kansa, wato ya cutar da shi. Wa huwa biddul birri, kuma kishiya ne na albirru, nagarta, bihi gare shi. Wa asluhu, asalinsa daga cikin al'aqqu ne, min al'aqqi, daga al'aq, ai ashaqqu wal qat'u, shine ya cutar, wal qat'u ya yanke daga mahaifansa, ko kuma ya yanke su daga abin da suke so ya musu. Wa yuqalu, sai a ce aqqa abahu, ya cutar da babansa, uquqan cutarwa, wa mu'aqqatun istighfahun bihi, wa asahu, ya kuma saba masa, wa taraka al-ihsana ilayhi, kuma yake kyautatawa gare shi. Mafhumu uquqil walidai, me ake fahimta da cutar da mahaifa istilahan a shari'a? Wannan harshen larabci muka yi bayani.
Yanzu kuma an shiga shari'a. Shine huwa ighdabuhuma wa tarkil ihsan ilayhima. Huwa ighdabuhima shine wato fusatar da su, ighdabuhuma fusatar da su, wa tarkul ihsani ilayhima da kuma barin kyautatawa zuwa ga uwa da uba. Idan aka fusatar da su, daga kalman ghadaba ne, ighdabuhuma fusatar da su, wa tarkul ihsan ilayhima da rashin kyautata musu. Idan mahaifiyarka ta ce maka, "Ina son kowace rana muna gari ɗaya sai ka zo ka gaishe ni," to ka tabbatar kowace rana ka je ka gaishe ka, ka gaishe ta. In akwai uzuri kafin lokacin ya, sai ka nemi alfarma: "Baba, in an ban dama gobe zan yi tafiya, da jibi sai gata in dawo. Ina son zan yi tafiya, amma insha Allah zan bugo waya in gaishe ki. An ban dama in je?" To ka je ka, Allah ya kiyaye hanya, Allah ya maka albarka, sai ka yi amin ka tashi. In babanka ya ce kullum sai ya ganka, ko da tsakaninka da shi ya kai tsakanin Lugbe ne zuwa Nyanya, to kullum ɗin sai ka je ka. In an samu matsala, sai kafin lokacin sai ka nemi uzuri: "Baba, ko za a ɗauke mun yau?" In ya ce an ɗauke, sai ka ce, "To, na gode baba," shikenan an yafe ma. In ya ce a sai ka zo, to dole ka gwada abin da so da ke cewa wai obey before, dole sai ka gwada biyayya. In ma ka shiga hold up kai awa 7, sai ka ce, "Baba, ga mu a hold up yanzu, a nan cikin hold up din muka yi la'asar, muka yi magariba, muka yi isha." Haka ne? Eh, akwai da za ka yi ka juya. Eh, zan iya juya. To juya abinka, ba komai, sai ka juya. In ba a ɗauke ba, sai ka je ka. Dolen ka sai ka je ka. In ka rayu da iyaye kuma baka shiga aljanna ba, to asara ta ƙare duniya da lahira. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam iya cewa raghima anf, thumma raghima anf, thumma raghima anf man adraka abawaihi ahadahuma aw kilahuma falam yadkhul aljanna. Wannan hadisi iya Sahihu Muslim, hadisi ne na 2551. Yace asali raghima anf a Larabci sai a ce hancinsa ya cika da ƙasa. A Hausa sai ka ce ya shiga uku, ya shiga uku, ya taɓe, ya shiga uku, ya yi asara. Wanda ya riski iyayensa su gaban ƙarfi ya kai musu, ƙarfinsu ya ragu, sun kai 60 ko 70, shi kuma lokacin ƙarfin yake tasowa, kuma ya rayu da su kuma bai shiga aljanna ba. Annabi ce to wannan mutum ya gama asara, asara ta ƙare a wurin. Allah maka gata ka rayu da su baka shiga aljanna ba. Babu asara da ta kai wannan. Kuma fa duk abin da kai wa iyaye, wallahi abin muka mutu ban biya bashin da su suke bin mu ba. Sati da ya gabata na ja muku asar na Abdullahi Ibn Umar radiyallahu anhu, da wanda ya tambaye cewa ina so na biya mamata bashin da ta yi na haihuwata, zan ɗauko ta a gadon bayana tun daga Khurasan har zuwa garin Makka, na yi aikin hajji da ita, dukkanin aikin hajji a kan kafaɗata. Idan na yi wannan na biya ta haihuwa? Ibn Umar ya ce wallahi baka biya ta numfashin naƙuda guda ɗaya ba. Numfashin naƙuda ɗaya baka biya shi ba idan kai wannan. In ka ɗauki babarka a gadon bayanka daga Abuja ka tafi da ita ƙasar Saudi Arabia, ka shiga Makka a kanka tana ɗauke da ita, kuka yi aikin hajji da ita, ya ce wallahi baka biya numfashi ɗaya ba na naƙuda, baka yi ba. Baka biya numfashi na naƙuda guda ɗaya ba. To me za ka yi ka biya? Wakila a wani ƙauli aka ce uququl walidain, kiyaye haƙƙoƙi na mahaifa, ko kuma uququl walidain, cutar da mahaifa, kullu fi'ilin shine kowane aiki ya ta'azza bihil walidani ta'ziyan, ya ta'azza bihi walidan ta'ziyan. Rubutun shine dukkan cutarwa da iyaye guda biyu suke cutuwa da shi cutarwa.
Laysa bil hayyin, to wannan abu ne ba mai sauƙi ba. Ma kaunihi min al af'al al wajiba, ko da kuwa abin iya daga cikin abu na wajibai da aka ce a kiyaye, ko bai kasance ba. Laisa ma kaunihi ma laysa min al af'al al wajiba, ko da ko wannan abun da ya ba wajibi ba ne. Kamar yanzu ciyar da su in ba su da hali wajibi ne, ba su magani wajibi ne. To abin da ba wajibi ba, kawai babar ka da ce ina so kullum sai ka zo ka yi awa ɗaya kana zaune a gaba na, ka yi shiru in kalle ka, in ka gama ka tafi, to sai ka yi wannan. Kaga ai ba wajibi ba ne. In ka zo kai gaisuwan ka tafi yayi, amma ta ce sai ka yi awa ɗaya, to sai ka zauna ka yi. In ka zo ka da furfuranka, shekaranka 60, tana 85, ta ce sai ka yi ɗagyalgyal ko kuma sai ka yi lange-lange, sai ka gwada. Ai ba wajibi ba ne, amma in ta faɗa za ka yi. Tana da tausayi, in ta ga za ka faɗi za ta ce a'a bari. In ta ce yi lange na gani, sai ka gwada. Ta ce na san kana yi kana shekara 10, yanzu gwada mu gani, sai ka gwada. In za ka rama sai ka je ka samu ɗanka gida ka ce kai ma yi lange an gani. Amma in ta faɗa za ka yi, in baban ka ya faɗa sai ka yi. Kawai ya ce ina so ka yi, za ka sai ka yi. Ka je ka kawo masa an kaza, ya ce a ba wannan ke so ba, wanda kai za ka ɗebo ruwan wanka ne, eh ɗanka ya ɗebo, a to je ka famfo ko rijiya ka ɗebo mun da kanka, to sai ka je ka ɗebo da kanka, saboda shi kai ya haifa ba ɗanka ba. Amin ya rab. Wakila aka ce uququl walidain, cutar da mahaifa, ma ya ta'azza bihi walidan min waladihima, shine abin da uwa da uba ke cutuwa da su daga ɗansu ko ƴarsu, min qaulin na magana, aw fi'lin ko aiki, illa fi sharrin aw ma'asiyatin, sai dai in abin da suka saka wani abu ne na sabon Allah, to ba a aikatawa, amma kuma ba za a musu musu ko bakar magana ba. Shine malam ya ta'annatu walidan, matuƙar sun sa wani abu na sabon Allah ba a yi, amma ba za a yi musu da su ba, sai a yi magana mai daɗi. To abba gashi ka ce a yi kaza, amma ga abin da Allah ya faɗa, kuma kaga ina ga girman ka, kuma yadda ka karantar da ni cewa mu bi Allah ɗin nan, to ina ga ai dole a yi wa Allah biyayya. To shi sa nake kada na je na yi abin a wurin Allah ya zama ya ɗauke ka a babin wanda ya umarni da sabon Allah ne, ko ba na so a lahira ce kai mai umarni da sabon Allah ne. Sai ka nuna ƙaunarsa kake yi, ya dame ka, kake tsoron kar ka yi abin da Allah zai tambaye shi kisa ka kai. Haka ake wa iyaye magana. Ba wai ka ce to in na ya zan shiga wuta, ni ko ba zan maka wani ba a haka. Idan abba ka ce ayi wannan abun shirka ne, shirka kuma Allah ya hana, ni kuma ina ƙaunar ka, ina tsoron kar na yi abun nan kuma ka je lahira akan wannan wutar Allah ta shafe ka, ba na buƙatar haka, kada azaba ta shafe ka, abin da ya dame ni kenan. So haka abin da nace ma abban nan bai dace ba, saboda in an yi zai zaka zama mas'ulun ne yawmal qiyama. Sai ka nuna shi din kake ƙauna. Mafhum? Tayyib. Wal aqrab, mafi kusanci, ayyuka sai a ce huququl walidain, cutar da iyaye shine kullu qawlin aw fi'lin aw tarkin, dukkan magana ko aiki ko bari, ya ta'azza bihil walidan, wanda uwa da uba suke cutuwa da shi. Duk abin da za a yi suke cutuwa da shi, to ba daidai ba ne, ba a yin sa, ko da ku ɗan ƙaramin aiki ne. Mafhum? Tayyib. Umar bin Zubair rahmatullahi alaihi yana cewa ma barra abawaihi man ahadda nazara ilayhima, wanda ya sa wa iyayensa ido baya jin kunya su, kawai tsaya ta kallon babarsa suna hada ido, ta kalle shi ya kawar da ido, baya jin kunyarta. Yace duk wanda ya wannan to ya cutar da iyayensa, bai zama mai ladabi ba. Ba a hana ka hada ido da iyaye ba, amma iyaye ana jin kunyarsu. Ka fahimci duk mutumin da kake ga girmansa iyaka a duniya, to kana jin kunyarsa. Ko tsakanin miji da mata, duk inda rayuwa ta yi rayuwa akwai kunya. Me iya yiwa akwai mu'amalar da babu kunya a cikin nan, ba laifi ba ne. Amma idan ya zo a wajen maganganu na ɗora maka abin da ba za ka iya ba, iyalinka za ka ji kunyanka. Jiya ka ba da kuɗin cefane, shekaran jiya an yi kaza, ko kuma an yi sake, jiya ka gyara kaza a gida, bayan sati ya ƙara ɓaci.
Sai ta ce, "Wallahi kunya nake in gaya wa mai gida. In na faɗa zai gyara, amma akwai kunya saboda an yi sakaci abin ya lalace." Don an rasa kunya tsakanin mu'amala na miji da mata, wannan ko bai sa a rasa kunya wajen gaya wa miji abin da zai cutu, ko kai ka ji kunyar iyalinka. Jiya ka zo 2 na dare ka tashe ta, ta je ta maka girki. Yau kuma ka zo ka ce 3 na dare sai ta maka girki. Wata ran za ka ji kunya. Me kake so mai gida? A ba komai. A ina ka kana so. Wallahi kunya na gaya miki nake ji. Da ba komai. To wallahi ina sha'awar a ɗan dafa kaza, zan yi azumi ne. A to bari in dafa maka, to bari in raka ki kicin, sai ka raka ta. Ai akwai kunya. Duk inda kake ga girman mutum, ko sarki ne, ko mai mulki ne, ko malami, in dai akwai girman sa idan ka, to kana jin kunyarsa. To iyaye ba wanda ya ce ka ga girman su a yanzu irin su, to dole zama akwai kunya. Za ka zo gaban babanka ka roki addu'a ku yi taɗi, amma ba ka sa mata ido haka ɗau, sai ka ɗan kawar, in ta kalla sai ka ɗan kawar da ido, kana jin kunyarta. Wannan haka ake, amma ba za ka sa mata ido kaman ba ka jin kunyarta ba. Muhammad bin Sirin alaihi rahmatullah ya ce duk mutumin da ya wuce gaban babansa ko babansa suna tafiya, ya wuce gabansu, ya ce ya cutar da iyaye, bai zama mai ladabi ba. Sai dai in wucewa gaban da ya yi kaman protocol yake musu, bari ya musu clearing hanya, in akwai cutarwa ya gusar, to wannan babu laifi. Amma in dai wai dan isa ne, an taso a juma'a ya wuce gaban babansa, iya baban yana baya da darduma, to bai kyautata ba, sai dai ka tafi a bayan babanka har komawa gida. Ba za ka wuce gabansa ba, ba a wucewa gaban iyaye. Ko da me ya faru ba za ka wuce gabansu ba. Mujahid alaihi rahmatullah, Mujahid bin Jabr, ɗalibin Ibn Abbas ne, radiyallahu anhu, yana cewa idan mahaifinka ko mahaifiya ɗaya daga cikinsu ya kawo kayi laifi zai dake ka, idan ka tura hannunsu ko ka riƙe hannun, to ka muzanta, baka zama mai ladabi ba. Ba a tura hannu, ba za ka yi ta fito ko ka riƙe hannunta ba saboda ka fi ƙarfinta, ba a yi. Abin da za ka yi ba za ka iya jurewa ba sai ka gudu. Ko da ko za ka iya haɗa irin babanka 10, ƙarfin jikinka ya fi nasu, in zai dake ka sai ka gudu. In dai ba za ka iya tsayawa ba, to guduwa za ka yi. In ka guda, ka gudu, ka nuna ka kasa, cewa kai kasa da shi kake. Amma lokacin da ya ka duka sai ka kare, sai ka fisge bulala, ya ɗauko ta karewa, to kaga abun ya zama mai babu ladabi. So ka'ida idan iyaye suna yi, kuma ko dukan ake babarka take yi, ko ba ka jin zafin, kar ka ce to ƙara ba ni ba na jin komai. A'a, sai ka nuna kana ji, babu ki haƙuri, in ta gagara sai ka gudu. Ba ka jin zafin, amma ka nuna ana ladabtar da kai kuma kai mai ladabi ne. Ladabtarwa ya shiga jikinka. Duk wannan abubuwan ganin su muke ƙanana, amma a wurin magabatanmu ba ƙanana ba ne. Abdullahi Ibn Umar radiyallahu anhu ke cewa ba a kiran uba da sunansa, ba za ka kalli babanka ka ce ɗan Ladi ko malam ɗan Ladi, ba a haka. Sai dai ko ka ce ya abati, yadda Ibrahim alaihi salam ta faɗa, ko suna na al'ada ka ce baba, ko ka ce abba, ko ka ce daɗi, ka ce ko mamar ummi, ko mama, ko baba, waɗannan sunayen yayi, ko hajiya, amma ba za ka kira sunan ƙarara ba, sai a inda ya zama dole, kuma ba a gabansu ba, ba a gabansu ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam sunan babansa Abdullah ne, bai kiran Abdullah ibn Abbas. In ya ga Ibn Abbas sai ce masa Al-Fadl ibn Abbas, sai ɓoye sunan. Shi sa muka tashi mun samu iyayenmu ba sa kiran sunan iyayensu, sai dai iyayenka 'yan zamani ne. Amma dai wanda ya tashi san iyayensa dattawa ne, kuma ya kai shekarunmu da sama da mu, wanda akwai masu sama da mu da yawa a nan, ba za ka ji babanka ya kira sunan babansa ba. Ban taɓa jin mahaifina ya kira Ibrahim ba sunan kakanmu mahaifinsa. Duk mai suna Ibrahim sunansa baba ne, kowane ne, inda Ibrahim ne to babana ne. To haka duk inda ya ce wani mutum babana, to mutum sunan Ibrahim ne. Haka duk wanda yake sunan mahaifiya mamana ne. Iyali na sunan mahaifiyarsa ɗaya daga cikin iyalai, amma bai taɓa kiran sunanta ba a duniya sai dai mamana. Amma ba zai kira sunan ba, mamana ne kawai. Haka kuma wacce take da sunan mahaifiyar mahaifiyata, ita ma mama ne, saboda sirkarka mamarka ce.
So duk wannan ana nuna kunya a ciki. A duk da kan kira Abdullahi sai ce Alfadl, sai ɓoye sunan. Amma yanzu muna wani zamanin da dan ma a gaban uban sai yake kira sunan, sai an gaya masa sunan babanka ne sai ya tuna, saboda an zama 'ya'yan zamani. Allah ya rufa mana asiri, Allah ya sa mu wanye lafiya. Amin ya rab. Ina ga sai mu tsaya a nan ko? Don haka saniyan, bari dai in fassara kawai saboda kalma jumla ɗaya ne ko? Wa saniyan, na biyu, birrul walidaini min ahammil muhimmat, nagarta zuwa ga iyaye yana cikin muhimmancin abubuwa. Wa a'zamil qurbat, yana daga cikin mafi girman abin da ake kusantuwa zuwa ga Allah da shi. Wa ajallu ta'at, iya daga cikin mafi girman hanyoyin biyayya zuwa ga Allah. Wa khairul wajibat, wa ajallil wajibat, yana daga cikin mafi girman wajibobi. Wa uquqihima, tozarta uwa da uba ko mahaifi da mahaifiya, min akbaril kaba'ir, iya daga cikin mafi girman kaba'irai, manyan zunubai. Wa akbahil jara'im, iya cikin mafi munin jarimomi, manya-manyan sabon Allah. Wa ashba'il muhlikat, iya cikin abubuwan da ke halakar da mutum a cikin sauƙi. Lil adilla min alkitabi was sunna as-sariha, saboda dalilai daga Qur'ani da sunna, ga misalansu. Sai mu dakata a wurin insha Allah. Subhanaka allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. والسلام عليكم ورحمة.